Tsakanin mutane. Abinda wannan ke nufi, man amara bi sadaqatin, wato addallu ala alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya ɗora wani akan hanya, wani ka riƙa kula da ibada, ka riƙa kula da sadaka da zumunci da taimako, irin wannan abubuwan. Kila wani ya zo ya nemi gudunmuwa baka bashi ba, sai wani ya sani ya zo ya karfafe ka ka bashi. To irin wannan yana da amfani. Au ma'rufin, ko kuma ya kamata shine kila akwai yaro da bai biyayya ga iyayensa ko kuma bai biyayya ga na gaba da shi, a ɗora shi akan hanya, ko kuma yana yawace yawace mara amfani, a ɗora shi akan hanya ya je nemi sana'a. An gane ko? Ma'arufin kenan. Au islahin bainan nasi, ko a'a, akwai mutanen da ba sa da fahimtar juna, kullum cikin faɗa suke yi, sai a ce a haɗu a yi shawara, a je a ga yadda za a sulhunta tsakaninsu. Kaga in ba wannan abin ba, duk abin da za a zauna a zaman dandali, wato malamai suka ce sabon Allah ne kawai, don maganan wani ne kawai ko wani magana da baya da amfani. Man ya faɗi zalika, wanda ya ɗauki ɗayan cikin waɗannan guda uku ko duka guda uku, wato amrun bi sadaqati, ma'rufun, islahun bainan nasi, duk wanda yayi wannan kuma yayi ne ba da niyyar riya ba, ibtiga mardatillahi, da niyyar neman yadda Allah, ba da niyyar riya ba, gairihi, ba da niyyar wani abu ba, min umuri duniya, saufa, Allah ce duk wanda ya waɗannan uku, saufa za mu bashi, nutihi, za mu bashi, bil nuni ka ce nutihi, wal ya'i ko ka ce yutihi, ay Allah, Allah zai bashi ajran, lada, aziman, babban lada. Man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma manzon Allah, ya saba ma annabin Allah, su domatu, an gane ko? Min ba'di ma tabayyana lahul huda fi ma ja'a bihi min al-haqqi, yake bin abin da annabi ya zo da shi na gaskiya, da min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ga gaskiya ya bayyana mishi, shine zahara lahul haqqu, ta hanyar mu'jizozin manzo Allah ya gane annabi ne. Shi mu'jiza wani abu ne wanda wani mutum ba zai iya yin sa ba. Idan mai mu'jiza annabin Allah ko mai karama waliyin Allah suka zo da mu'jizarsu, wanda zai iya kwaikwayon wani abu daga ciki, wani abu ba a ce duka ba, shine ɗan dabo, yadda ya faru da Annabi Musa da mutanensa. Kaga sun kwaikwayi maciji daga jefa sanda, ko su igiya suke jefawa ba sanda ba ne zama maciji, shi kuma sai ya jefa sanda ya zama maciji. To wannan shi kuma a ƙarshe kaga yadda yake, duk ɗan daban ƙasan an haɗa su, masu sihirin ƙasan, kowa ya zo da irin igiyoyin shi na macizai sun jefa. An ce fa wannan abin da kuke ji shi tarihi fa, sai da mutum 12,000 suka mutu saboda tsorata, wasu suka ce 120,000 ma da 20. Ruwan gawa kawai aka kwasa a ƙasar da suka jefa. Shi macijin Annabi Musa da yake jefa sanda yana da zira'i tafi 200 tudun bakinsa, zai iya haɗe duka Kufaina tudunsa. To saboda haka kaga sihiri sun haɗu da dabo, ya ƙaryata dabo. Ai shi yasa su tunda sun san sihiri, sun san sihirinsu ba na wasa ba ne, suka ga kuma abin da ya faru, suka ce a ba amana bi rabbi Haruna wa Musa. Ina in ba aikin abojira ba, abin da ya isa fi ƙarfin, in dai da dabo yake, to da dabo fi ƙarfin shi. To saboda haka sai Allah ya ce duk wanda ya saba wa manzon Allah bayan ga shari'a a fili ta hanyar mu'jiza, wa yattabi, ya bi ɗariƙar wata hanya, gaira sabilil mu'minina, ba inda mu'minai suka bi ba. Allahu akbar! Kaga a nan an inganta maganar mu'minai suna bin manzon Allah. Wanda ya saba ma annabi ya bi hanyar da ba nan mu'minai suka bi ba, ai ɗariƙahum, wato ɗariƙihim, hanyar su, atihum alaihi, wanda suke kai, min allazina wa min addini, na addini, bi an yakfura, duk wanda ya kafirci, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bashi da shi da kan hanya sai ya dawo. Saufa a gani ko ya je ya ci gaba da tafiya kan hanya, za ta kai shi inda za ta kai shi. Allah ya ce naj'aluhu, za mu sanya shi waliyan lima tawallahu, mu bashi da shi da abin, su je su ci gaba da abin, min ad-dalali, na bata, bi an nukhalli bainahu wa bainahu, mu bar tsakanin shi da hanyar da ya bi fi duniya, a nan duniya. Amma in ya zo lahira, nuslihi, za mu kona shi, nudkhiluhu fil akhirati jahannama, wutan jahannama, fa yahtari, zai ƙonu, fiha, a cikin ta. Duk wanda aka sa.